والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirinmu na ƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur, ai Suratul Rum, wanda yau insha Allah za mu kai ƙarshen ita wannan sura mai albarka. Za mu tashi a kan aya ta 51 da biyu ko?
فإنك لا تسمع.
نعم، فإنك لا تسمع الموتى. نعم على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
نعم.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah yana ba da labari tabaraka wa ta'ala ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa ba shi da iko ya jiyar da mamaci matacce zancensa ko muryarsa. Duk wanda ya mutu annabi ba zai jiyar da shi ba. Innaka la fa innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'u summu du'a. Ba za ka jiyar da kurma ba kiranka, mamaci ba za ka jiyar da shi ba, kurma ma idan ki kira shi ba zai ji ba. Idan wallan mudbirina, idan suka juya baya suka tafi, to ba su waiwayin ka dan kana kiransu. Idan baka gane ba, idan kurma ya juya ya ta tafiya kana kiransa, zai juyo? Ba zai juyo ba. To za mu ji meye hikimar da aka kawo wannan zance a irin nan, me ake so a ce? Wama anta bihadil umi an dalalatihim, kuma kai ba mai shiryar da makafo ba ne ko makafi daga batansu. Duk wanda ya zama ama, ya makance, baya ganin gaskiya, yana kan bata, ba za ka shirya da shi ba. In tusmi'u, wanda kadai kake jiyarwa, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya imani da ayoyinmu, fa hum muslimun, irin wanda yake cikin masu miƙa wuya. A nan gurin Allah tabaraka ta'ala yana yi wa annabi bayani ne cewa baya cin ikon da aka baka ka jiyar da al'amwata fi ajdasiha, ka jiyar da matattu a cikin kabari, almauta. Idan manzon Allah ya magana a waje, mamata ba za su ji ba, sai dai a wani yanayi Da Allah ya bashi wata dama, kamar lokacin da aka je yaƙin Badar, yake faɗan magana akan kafiran da aka zuba su a rijiyar Badar. Sannan Allah ya faɗa a cikin ayar, ba za ka iya jiyar da kurma ba wanda baya ji, kai masa magana ba za ka jiyar da shi ba. Tare da haka kuma wallau mudibirina, sun juya baya sun barka. Kurman fa ga baya ji, ga kuma ya ƙi yadda da kai. Haka kuma baka da iko, la taqdiru ala hidayati al-umyan, ba za ka iya shiryar da wato makaho ko waɗanda suka makance akan gaskiya ba, ka dawo da su su bar ɓata ba. Wannan aikin na Allah ne. Da ikon Allah da ƙarfinsa yusmi'ul amwat, Allah shine yake jiyar da dukkan matattu. Aswatal ahya'i idza sha'a, in Allah ya ga dama shine yake iya ɗaukan sautin rayayyen mutum ya miƙa wa mamaci ya ji in Allah ya ga dama. Kamar yadda in Allah ya ga dama ne yake shiryar da wanda ya ga dama kuma ya ɓatar da wanda ya ga dama. Ba wani wanda yake da wannan mulki in ba Allah ba. Kawai wanda kake iya jiyar da shi shine wanda ya imani da Allah, ya imani da ayoyin Allah, kuma ya miƙa wuya. Wa hum muslimun ko fahum muslimun ay khadi'un, masu kankan da kai, mustajibuna muti'un, masu amsawa masu da'a. Wannan su ne suke jin gaskiya suke mata da'a. Wannan shine halin mumini a duk inda yake. Misalin farko, misalin kafirai ne Allah yake buga manzon Allah. Shi kafiri kamar mamaci ne, baya ji. Yadda kaga mamaci baya jin maganar rayayye, to haka kafiri baya jin gaskiya. Yadda ka san mamaci yana kwance a kabari, yadda ka san kurma in kana kiransa, to haka arne kafiri duk wa'azin da zaka masa baya ji. To wannan misali ne Allah ya buga akan kafirai da karɓan da'awa ta musulunci, cewa ai idanuwansu a rufe yake, kunnuwansu ba sa ji, summun bukumun umyun ne, inda akan gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce a wata ayar, inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Daka waɗannan ayoyi suna nuna mana shiryarwa a hannun Allah take. Sai Allah ya ga dama, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To sai Allah ya ci gaba da bayani akan halittar ɗan adam da raunin da ɗan adam yake da shi, da irin yadda Allah ya tattale shi har ya kawo shi ga wani matsayi na rayuwa. Mai Allah ya ce mana?
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. Abinda ake nufi da rauni shine daga digon mani. Ad-da'f a nan ana nufin digon mani. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya bayar da ƙarfi ko ya kawo ƙarfi bayan wannan rauni.
Bayan kana ɗigon maniyi ka zama ɗan jariri, sai ya baka ƙuwa har ka zama tun saurayi matashi. Lokacin da kake saurayi matashi shine waqtul quwwa. Can ya halice ka da rauni. Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ba mu halice ku ba daga wani ruwa wanda yake wulakantaccen ruwa mai rauni wanda ake kyamarsa, shine ruwan maniyi, shine fa asalin dan adam. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, bayan raunin sai Allah kuma ya ba da ƙarfi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa, sannan kuma sai Allah bayan wannan ƙarfi din sai ya sake dawo da raunin. Bayan ka zama matashi, da kana jariri kana ɗigon maniyi har ka zama jariri har aka haife ka, ka zama matashi mai ƙarfi, shine ja'ala min ba'di da'fin quwwa. To sai kuma thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan, sai kuma Allah ya daɗa kawo rauni bayan wannan ainihin wato ƙarfi da ka samu, shine ya kai ka layin tsufa kenan. Daga saurayi sai ka zama tsoho. Wa shaiba, kuma ya baka furfura ta fara fitowa a kanka da fuskarka. Ya khluqu ma yasha, Allah shi ke halittar abin da ya ga dama, min ad-da'fi wal quwwati wash-shababi wash-shaybati. Rauni, ƙarfi, samartaka, rayuwar furfura, Allah ne yake halittar wannan tsarin ɗan adam. Wa huwa al-alimu, Allah shine mai ilimi bi tadbiri khalqihi, wajen tsara halittarsa duka. Al-qadiru shine mai iko alama ya sha'u akan abin da shi Allah ɗin yake so. Idan muka lura da wannan aya da Allah ya karanta mana, na farko dai Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Akwai ƙira'ar da ake karantawa Allahu alladhi khalaqakum min du'fin. A wannan din ma washi guda biyu ne. Ko dai ka ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, ko ka ce Allahu alladhi khalaqakum min du'fin. Min dha'fin ko min du'fin. Idan ka ce min du'fin, wannan shine lugar Qurayshawa, su haka suke karantawa Qurayshawa dai, Allahu alladhi khalaqakum min du'fin. To Allahu alladhi khalaqakum min da'fin da Allah ya karanta fa, shi kuma lugar Tamim ne, amma duka larabci ne karɓaɓɓe da Qur'ani ya zo da shi. Ko da malamai ma masu karatun Qur'ani ko a Hafs ɗin ma wajihi biyu ne. Yanzu Manshawi, Siddiqul Manshawi rahimahullah, idan kana sauraron sa ya karanta Allahu alladhi khalaqakum min du'fin ne. Allah sarki ilimi kogi ne. Da ban karanta wannan ba a lokacin can muna cikin matasa muna ganiyar hadda malam, sai na ji Manshawi yana, sai na ji yana karanta min du'fin, sai na ce ka yayi kuskure. Gashi a Qur'ani a rubuce min da'af. To ba kuskure ba, kai ne kake da ƙarancin ilimi da fahimta. Shi ko ilimi kogi ne, a je makaranta a yi karatu. Ƙaramin sani ƙuƙumi haka ake cewa. To da yawa akwai abubuwan da ba mu san su ba, in mun ga wasu suna yi, saboda iliminmu bai kai ba, sai mu ɗauka ba daidai ba ne ko kuskure ne, musamman ƙur'ani. Duk wanda Allah bai ba shi zurfi a ciki ba, To in ya ji wani yana karanta shi, kar ya gaggawan gyara masa, don akwai wani karatun da in an yi shi kai sai ka ɗauka kuskure a kai, amma fa ba kuskure ba ne, wata riwaya ce haka ta zo. Su samari sai a karatu a ƙara ainihin bincike. To wannan du'uf ɗin ko da'af ɗin, an yi amfani da da'af, an ari kalmar da'af ana nufin ɗigon maniyi ne don a nuna maka asalin farkon rayuwarka kai ɗan adam a maniyi ba kake. Ina fata ana fahimta. Kenan min zi da'af kenan aka halicce ka. Ma'un zi, wato ruwa wanda yake mai rauni, kamar yadda Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin. Wannan shine matakan halittar ɗan adam. Kowane mutum komin sarautarsa da girmansa da matsayinsa da ɗaukakarsa da buwayarsa, sai ya bi waɗannan matakai. Atwarul khalqi kenan, halan ba'da hal. Asalin mutum, in ka duba asalin annabi Adam babanmu, ai shi mutum asalinsa turbaya ne, ƙasa ce, kamar ya ƙasa. Annabi Adam ba da ƙasa aka halicce shi ba? To ɗan adam da Allah ya fari halittarsa sai ya fara shi da ƙasa, sai kuma ya canja hayayyafarsa, sai take hayayyafa ta hanyar ɗigon maniyi, nutfa. Daga ɗigon maniyi sai kuma ya dawo gudan jini. Kowane mutum sai ya zama gudan jini, jini dai da kake gani. Daga nan sai ya zama gudan tsoka, tsoka dai da kake sawa a bakinka kana ɗan taunawa in an sa maka a miyarka ta kuɓewa ko kuka. Daga nan kuma sai ya zama ƙashi. Idan ya zama ƙashi, ka duba fa Allah da ikonsa, ɗigon maniyi ya dawo ƙashi, farin ƙashi. Duk a cikin cikin mahaifiyarka ita bata sani ba tana fa ɗauke da kai. Summa yuksa lahma, sannan sai a lulluɓe wannan ƙashin da nama. Idan aka sa masa nama lokacin ba komai, ba ƙafa, ba hannu, ba baki, ba sai a busa masa rai, shine summa yunfakhu fihi ruha, a busa masa rai. To daga nan sai fara girma, a fara yin ƙafafuwa, a'a ai hannaye, kai ya rinka girma, Allah ya yanka baki, ya fitar da hanci, duk aikin Allah ne wannan. A fitar da idanuwan, idanuwan ma akwai wasu ƙwayoyi a ciki, kullum yana rufe amma kuma yana gani, har sai ya cika wata taransa, an kammala halittarsa cif cif, ƙafafuwansa sun cika irin na mutane amma ƙanana, ‘yan yatsunsa sun cika irin na mutane amma ƙanana, kan ya cika, an fidda kunne, an fidda hanci, an yi masa gaba in na namiji ne, an yi masa gaba in ma na mace ne, duka an yi mai. Sannan kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya sa a haife shi mai rauni. In ya fito sai an riƙe shi, riƙe shi ma jariri ba a iya riƙe shi sai an sa shi a tsumma, saboda rauninsa ji ake zai karye. Kuma gaskiya ne, nan da nan kai wasa zai iya ɓallewa, saboda ƙashin laƙai-laƙai ne. Sai ga sai an haɗa masa tsumma da su katifa ana riƙe shi, yana cikin rauni. Daga nan kuma sai fara girma ƙalilan ƙalilan, kaɗan kaɗan, har sai ya zama yaro, wai har ya fara koyon zama. Ya shekara 2 yana shan nono, gurasarsa nonon uwarsa, tuwonsa miyar kukansa nonon uwarsa.
Ƙashinsa nonon uwarsa, hantarsa nonon uwarsa, komi da ka sani a nonon wannan farin ruwan, duk sinadaran da ɗan adam yake ci ya samu ginuwar jiki, Allah ya zuba shi a cikin nonon mace malam. Gashi amma za a gan shi tsararo. Masu bincike sun yi bincike sosai akan ruwan nonon mace. Menene sirri da ya sa yaro jariri yake ta saurin girma sama da babban mutum? Na farko akwai tsarkin wannan nonon da yake sha, yana cikin abin da yake mafi tsarki a duniya. Babu wata rariya da take tace abu ya fito tas tas fes fes ba cuta a cikinsa irin nonon mace. Kuma abun mamaki, Allah sai ya sanya nonon mace in yaro ya sha shi ne yake masa amfani, shi ya gina masa jiki ya ƙoshi har ya yi gyatsa. Amma kai ƙato namiji in ka sha ba zai maka aiki ba, saboda ba dan kai aka yi shi ba. Sinadarai Allah ya zuba a cikin nonon mace wanda ya dace da ginuwar jikin ɗa jariri ya girma har ya shekara 2 a yaye shi. Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan cikin da yaye shi sai yayi wata 30, uwa tana ta fama da yaro wata 30, liman arada an yutimma ar-rida'a kenan. Haka fa dan adam ake riƙe shi. Daga nan kuma in ya zama saghiran a larabci, sai kuma ya zama hadatha. A ƙa'idar larabci yaro yana cikin manzilatu sigar, sai kuma ya zama hadas, sai kuma ya zama murahik. As-saghiru, al-hadathu, al-murahiq, sai kuma ya zama shabab ko shab. Al-hadathu ay as-saghiru, al-hadathu na biyu, al-murahiq, sai kuma ash-shabu. In an ce shab matashi, mataki na huɗu ne, shine al-quwwatu ba'da ad-da'f kenan, ƙarfi bayan rauni da ya samu a yau. In wani ya zama saurayi, to lokacin ne ubansa baya iya riƙe shi ya dake shi. Idan ya zama saurayi, a lokacin ne zai iya zama barazana ma a cikin al'ummarsa. Shekaru kaɗan kuma da jariri ne. To yana zamantowa saurayi matashi, to kuma sai rauni ya fara biyo masa. Samari ku gane wannan, duk wanda ya zama saurayi matashi, idan dai ka shiga shekarun samartaka, to daga nan kuma fa za ka fara komawa baya ne, raguwa kake yi. Ka zama shabab, ai an maka da yawa tun kana jariri ana ta jiranka. Ka zama tifl, ka zama sagiru, ɗan ƙaramin yaro, duk ana ta jiranka, ana ta wahala a kanka. Ka zama hadas, ka daɗa ɗagawa, ka zama murahik, ka kusa ka balaga, ka zama shab, ka zama matashi, ka cika shekarunka na balaga. In dai baka yi abin da za ka yi na ƙware a wannan lokaci ba, ka yi asara. Duk wanda ya je sinnu shabab, shekaru na samartaka, to ya je peak, ya je mai peak ƙarshe. Duk abin da ya je peak to sauka yake. Duk wanda ya je ƙarshen tudu ya zai ba gangara zai ba. To duk matashi da kake ganinsa, duk ganiyarsa, duk shaidancinsa da shakiyancinsa, duk jinsa, duk ka ba shi lokaci. Akwai lokacin da idan aka ba shi addar ma wallahi ba zai iya riƙe ta ba. Akwai lokacin da in aka ba shi wiwi ɗin wallahi ba zai iya shanta ba. Dolenka duk wanda ba saurayi ba ne to ƙasa yake yi. Yanzu kaga Alaramma ƙasa yake gangarawa yake. Mu dai muna nan tukunna ba mu fara gangarawa ba. Kaji Shi matsala ta da shi baya son mutuwa. Wai ka ji ya bari in gama sharhi ma, wai a'a da saura fa malam. To Allah ya ba mu nisan kwana mai albarka. To shine malamai suka ce bayan mutum ya samu a quwwatu shabab, sai kuma ya samu abda'a, sai rauni ya same shi. Duk da ka zama matashi ana jiran baka yi komai ba, sai kuma ka sunkuya. Idan ma baka gane ba malam, masara lokacin da ka shuka ta, ba ka shuka ta tana cikin ƙasa kana renonta ba, ƙasa ta ci ƙasa ta kumbura ta fidda ganye, ana binta a hankali ana lallaɓa ta, aka zuba mata taki tun tana da kunne ɗaya har ta yi kunne biyu, ana ta binta ta yi kunne huɗu, tana ta tafiya har lokacin da ta fara ɗan yin tsawo haka, har lokacin da ta fara kafa kara. Duk da haka bata zama budurwa ba, tunda bata fara fidda alamar haihuwa ba. Ta ɗan daɗa girma masarar nan har lokacin da za ta yi tsawo, to sai ta fara fitar da 'ya'ya a gefen dama da hagun ɗin jikin karan, to girma ya fara zuwa mata. Lokacin da ta yi goyo, ka ɓare masarar nan, ka ga 'ya'yanta ragwas suna zare maka ido kamar ɗan jariri, to girma ya zo mata, to samartakanta kenan. To a nan ne za ta yi ƙarfin da za ta yi, in za ta yi goyo kaza ma za ta yi, in 'ya'yan ma za su yi ƙwari za su yi. To bayan wannan ƙarfi idan ta yi goyo me zai same ta? Da rauni. Kawai sai kaga kan ya fara bushewa, daga nan sai ga ganye ya fara yalo, daga sai ga wannan karan kore shar mai ƙarfi ɗin nan ya fara yin rauni, yana yin yalo yalo. Kaga ad-da'fu ba'da al-quwwa kenan, rauni bayan an samu ƙarfi. To wallahi haka rayuwar ɗan adam take. Abun is very simple, a fili yake da mai hankali yana iya ganewa. Duk wanda ya zama matashi ya tabbatar lokacin cin moriyar rayuwarsa ya zo masa, ya ƙoƙari ya mori rayuwarsa. In karatu ne kai maza kai, in kasuwa ne kai maza ka shiga, in siyasa ce kai maza ka shiga, in noma ne kai maza ka je ka yi, in wani abu kake nema dai kai na nagarta a rayuwarka kai maza ka yi tun lokacin rauni bai same ka ba. Don duk wanda ya fita daga shekaru na samartaka to gangarawa yake. Akwai abin da idan an zo wallahi cire ka za a yi. Kwanan nan wani yaro ɗan ƙwallo ya zo ya same ni, ɗan ƙwallo ne, ya ce malam kai min addu'a wallahi Allah kai ne ƙasa kaza ƙasa kaza, in dai na samu kuɗi malam zan zo ne wa musulunci aiki. Na ce to Allah ya baka sa'a, Allah sa ka dace. Ya ce amma da wuri nake son tafiya saboda yanzu ne shekaruna ake yayina. Na ce kamar shekara nawa? Ya ce sun fi son ɗan 15, 16, 17, 18 a nan, kana rufe 20, 20 da wani abu. To da an zo interview to sai kaga ana mai da kai ba, sai a ce a ce ka gaba. Ka tambayi duk ɗan ƙwallo a duniya, 'yan sha ake so. Ana tafiya da manyan amma ba sosai sosai ake fin su ba, sai wanda yake ƙwararre ne. Ya ce a ƙwallo ma akwai expire malam. Idan ka kai wannan adadin shekarun to an daina sayan ka a ƙasashe. Duk ɗan ƙwallon da ake sayansa a wasu ƙasashe to ana sayansa ne da shekarunsa, ana sayan ƙafarsa, ƙwarewar ƙafarsa, sannan kuma ana duba shekarunsa. Don ita ƙafar tana da ƙoƙari ne da alaƙa da shekarun shi ɗan ƙwallon. Duk ƙwarewan ƙafar in shekaru suka yi mai yawa to rauni yana shiga har ta cikin ƙafar, ba zai iya zurawa da gudu ba ya je karɓo ƙwallo. Numfashinsa ba zai iya riƙewa ya ta dribbling yana jujjuya ƙwallo har ya je ci bal ba. Su asara ne, harka ce ta caca, harka ce ta neman kuɗi. Da haka duk wanda aka ga ya fara zama laɓato laɓato to cire shi ake. Ka duba wannan akan rayuwar duniya. Haka wani yake faɗa ya ce hatta 'yan luwaɗi su ma haka ne, masu neman maza. Duk yaron da ya rufe 20 ya kai bayan 20 to a matsayin larura ne suke mu'amala da shi.
In ya haura waɗannan shekarun 20 da kaza da 5 da 6 da waye, ya expire, ba shi ake nema ba. Ku daɗa dawowa, duk wanda ya zo yau zai aure yana neman yarinya budurwa, shi ma ɗin 'yar shekara 10 yake nema, mai ƙarancin shekaru. Na'am, ana auren mai 20 20 da wani abu, amma mu yanzu al'ada gani ake idan yarinya ta kai 20 25 har ta tunkari 30 sai a ce wu ai ta yi girma, amma za ka ga a ido ba wani abu ba ne. To ka duba mu da kanmu fa muke yi wa kanmu hukuncin expire, in wato intiha'u salahiyya, cewa mutum kamar bayi da wani amfani, kana raye fa amma ba a irgawa da kai. To yaya mutum zai bari yana matashi bai tsaya ya ci moriyar rayuwarsa ya bi Allah ba? Kana yaro matashi ana sallar tahajjudi a masallatai, ana karatun Qur'ani, wai kana can kana bacci. Akwai baccin kabari a gaban ka wallahi. Kuma da haka zaka nemi duniyar kana kwance? Duniya ba a samunta a kwance, lahira ma ba a samunta a kwance. Tashi ka je ka yi ibada, hana kanka bacci, ka nemi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka wallahi wannan aya wa'azi ce ga samari matasa. Ku sani duk wanda ya bari ta kuskure masa shekarun samartaka ya tinkare shi, to rauni ya same shi. Na gaya wa wasu daga cikin yaran matasa a ɗaya daga cikin gidajen gyaran hali da muka je bana, na ce yanzu ga kunan kuna shekarunku na samartaka, an kai ka gidan sarƙa an yanka maka shekara 15. Kaga kana fitowa furfura ta fara fito maka, kai baka yi aure ba, kai baka nemi kuɗi ba, kai baka iya kasuwa ba, kai baka je kai noma ba, kai baka yi kaza ba, ka fito da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa, kuma kana zuwa sai ka ga rayuwar ta maka nisa, an tafi. Duk wanda ya ɗebi wannan shekarun a gidan sarƙa, in ya dawo ya cikin mutane gani yake kamar ma a wace duniya yake, saboda an ninkime shi a wani guri. Tuntunin rayuwa ta tafi, an daina yayin wasu abubuwan, bai sani ba. Ya tafi ana amfani da waya kaza, ya gama shekarunsa ya dawo babu ita yanzu. Ya tafi ana ɗinki kaza, yanzu ba shi yake yi ba. To saurayi idan ya kuskure ya kashe wannan lokacin na samartaka, ya ƙi ya yi karatu, ya ƙi ya nemi arzikinsa, ya ƙi ya je ya inganta rayuwarsa ya sana'a, suka haɗa ka da taba da wiwi, kullum kana kan wasa adda, kowa yana tafiya lafiya, kai kana tafiya da ƙarfi a jikinka, an jefa ka cikin tashi hankali. Ba yaƙi ake ba, ba jihadi ba, ba komai ba, kana rayuwa cikin tsoro. In mashin za ka hau da adda a jikinka ko ta kwana, in za ka je unguwa kaza da makami a jikinka, ka shiga uku, rayuwarka ta lalace. Ga wiwi ɗin da suke baka, ba abin da yake kashe kwakwalwar ɗan adam da gangan jikinsa irin wiwi, tabar wiwi da giya. Shi sa ma Allah ya haramta su, li khubsihima, saboda khabasa ɗin da take cikin su. Mutum ya surkuma wa kansa hayaki, yana ragargaza hantarsa, yana ragargaza kwakwalwarsa da tunaninsa. Kana shan giya, giya guba, ta illata kwakwalwarka, ta illata ganinka, ta illata ƙarfinka. Duk inda ɗan giya yake bai da ƙarfi, bai isa ya riƙe abu harkar ƙarfi ba, giyar kashe shi take yi. Ga mutuwar zuciya, ga lalacewa. Allah shirye da samarinmu. To haka mutum zai zo, malamai suka ce sun mai yashra fi naqs, tawaya ta kama shi, sai kuma furfura, shikenan kuma sai a fara hada kaya za a tafi kabari kuma. Daga nan kuma fatadubul himma, himmarsa sai ta yi rauni, ya samu raunin haraka, ya samu raunin albatsh.
Baya iya motsi da kazar-kazar, baya iya damƙan abu, baya iya gudu. In gonar ya je 11 tana yi, zai ji gaba ɗaya kamar gajiyar garinsu aka zuba masa. Amma saurayi matashi yana iya yini yana noma. Shekaru ne, lokaci ne. Daga nan kuma sai asifatu zahira su fara bayyana, suna canjawa. A fuskar ka sai a fara ganin canji, a hannunka sai a fara ganin canji. Haka kuma internally ma, wato kana introducing, shekaru suna introducing changes internally a cikin jikinka, ko a fuskarka bata bayyana ba, a shekarunka a cikin jikinka sai ya yi maka tasiri a kwakwalwarka da harkarka da motsinka. Shine Allah ya ce summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya ga dama, yana kuma tasarrufi akan bayansa abin da ya ga dama. Huwal alimul qadir. Mu je Allah rama, sai magana kiyama kuma. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Mu je, mu je, mu je.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Na'am.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce bayan wannan bayani wa yauma, sai ka da wawul atfi. Bayan wannan abin ya same ka, haka abin da ake nuna maka, bayan rauni ya same ka, tsufa ya kama ka, ko mota bata kaɗe ka ba, ko sauro bai cije ka ba, ko wani bai sare ka ba, ko wani bai kashe ka ba, shekarunka ma za su kashe ka. Haka kure malam, in lokacin da aka rubuta ma yayi, za ka kwanta a gadonka baka zagi kowa ba, kowa bai zage ka ba, sai dai a neme ka a rasa, ka zama gawa. Me yasa? Kwanakinka sun kare da watanninka da shekarunka. Nan kuma za a shiga wata rayuwa, sai kuma tashin kiyama. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tashi, yuqsimul mujrimuna, mushrikai za su yi rantsuwa. Yuqsim ana nufin rantsuwa, almujrimuna ana nufin almushrikun. Akan me za su yi rantsuwa? Sai su ce malabi su ghaira sa'a. Mushrikai za su rantse su ce su dai ai a duniya ba abin da suka yi zaman su na duniya bai fi awa ɗaya ba, sa'a ɗaya ne kawai in mun fassara sa'a da awa. Amma akan ce sa'a wani lokaci ɗan gajere. Abinda ake nufi, istaqallu ajalad duniya lamma ayanu al-akhirah, da suka ga lahira kiru da muzu, ganin annabin tsohuwa, suka ga bala'in da ke cikin lahira da tashin hankali, suka rantse suka ce yau ai ba komai a duniya ma, ashe ba a ma daɗe ba, yanzu wannan abin za a fuskanta yau kuma. Ma labisu ghaira sa'a. Imam Muqatil da Imam Kalbi suka ce a'a, ma labisu ghaira sa'a, za su ce a yau yaushe ma muka mutu, ai a kabarin ma kwata-kwata ba mu wuce wani ɗan gajeren lokaci ba, sa'a ba mu wuce sa'a ba ɗaya. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar, a cikin Ahqaf. Ranar da za su ga abin da aka yi musu alkawari, za su ga gaba ɗaya a duniya ba su fi sa'a ɗaya ba. Mala in masifa ta yi masifa, Allah kiyaye mu. In mutum ya ga kiyama ƙiru da muzu, wannan rayuwar ta duniya da kake ganin an daɗe, wallahi sai dai ba je kiyama.
Allah ya ce kadhalika kanu yufakun, kamar haka suka kasance ana juyar da su daga barin gaskiya a duniya. Kalmar yufakun ana nufin yusrafun, sun ƙi su bi gaskiya, an juyar da su, suka yi ƙarya a cikin maganganunsu, suka ƙaryata masu gaskiya. Sannan yanzu a lahirar ma ya ƙarya suka yi, da suka ce malabi su gairu sa'a ɗin, sa'a ɗaya suka yi a duniya? A'a. Sa'a ɗaya suka yi a kabari? A'a. Ƙarya suka yi. Sun yi ƙarya biyu, sun yi ƙarya a duniya, suka ƙaryata masu gaskiya. Bayan an tashi kiyamar suka ga kiyamar a zahiri mirara, suka daɗa yin wata ƙarya, suka yi rantse, wai har da rantsuwa fa, suka yi rantsuwa cewa su fa a duniya ma fa ba su wuce ma sa'a ɗaya ba. Abin da ake nufi, Allah da ya so ya kunyata su ya tozarta su, sai suka yi ta rantsuwa akan wani abu wanda su maƙaryata ne akai. Su zo filin kiyama suna ta rantsuwa cewa su fa gaba ɗaya a duniya ba su fi awa ba.
كأنهم يوم يرون
Ka annahum yawma yarawnaha
لم يلبثوا إلا عشية
lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Kaji Qur'ani. Kamar ranar da za su ga kiyaman nan za su ce su fa gaba ɗaya rayuwar duniyar nan duk shekarun da aka yi ma, ai bai ma wuce ko ya safiya da yammaci ne aka yi ba. Haka mutum zai zo ya gaba a faɗa a gaban Allah. Wa qala alladhina utul ilma wal iman muje.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Na'am.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Stop. Kai in ka samu Qur'ani sai an dakatar da kai. Da yake kai ai naka yafi sauƙi, ka saki jiki kana tai kana shan ruwa, ni ka banni da wahala da fassara. Amin. Ya fara bani sai ba babalawa. To kai idan ba mai fassara ina magana mai jan baki kam? Ai babu shi ko kuwa? Laula al-Bukhari lama raha Muslimun wala ja. Allah ya ba mu labari dangane da waɗannan mushirkai ranar da za su kunyata a kiyama, sun aikata abin da suka ga dama a duniya, haka kuma duk wanda ya aikata abin da ya ga dama a duniya sai ya tozarta a lahira. Suka yi abin da suka ga dama ba isa hana su ba, suka kashe na kashewa, suka sha abin da za su sha, suka bauta wa wani Allah, suka yi bautar gunki. A ranar lahiran ma za su tashi a jahilai, dan za su zo suna ta rantsuwa a gaban mutane suna cewa ma labisu ghayra sa'a, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min naharin balagh. Rantsuwar tasu, ashe dama rantsuwa tana da amfani a kiyama. A duniya duk abin da aka muku ba ku yadda ba. Wa qala alladhina utul ilma wal iman, waɗanda Allah ya bawa ilimi da imani sai suka ce da su laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'as. Yanzu a nan kaga an juyar da magana ga masu ilimi da imani, duk tsiya dai, duk inda za a je a dawo, masu imani masu ilimi su ne masu matsayi a wajen Allah. Allah ya ce waɗanda aka bawa ilimi da imani sai suka ce da su laqad labistum fi kitabillah, ai hakika kun zauna fi kitabillah, ai fi ma kataba Allah, kun daɗe a duniya a cikin abin da Allah ya rubuta muku. Kun daɗe a duniya, kun daɗe ma a kabari.
Fassara ta biyu, laqad labistum fi kitabillah ay laqad labistum fi hukmillah. Lalle kun zauna a cikin hukuncin Allah. Imam Qatada ya ce a cikin ayar da shi da Muqatil suka ce a cikin ayar Allah musu rahama akwai taqdim da ta'khir. Kamar an je gaba an dawo baya, ko an je baya an koma gaba. Abinda ake nufi, wa qala alladhina utul ilma fi kitabillahi wal iman. Haka takdirin ayar yake. Waɗanda Allah ya bawa ilimi a cikin littafin Allah kuma ya ba su imani. Laqad labistum ila yawmil ba'si, ai ku lalle kun daɗe a duniya dan har kun kai lokacin tashin alkiyama. Abinda ake nufi fi kitabillahi alladhina ya'lamuna kitaballah, waɗanda suka san littafin Allah. Kaga dai duk tsiya dai, hatta a kiyama ma sai an buƙaci masu sanin Allah, sai an neme su. Suka karanta musu wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Laqad labistum ila yawmil ba'th, ai kun zauna, ai kun manta ne, ai kun rude ne, kuna rantsuwa kuna cewa ba ku bi sa'a ɗaya ba. Tab, ai kun daɗe a cikin abin da Allah ya rubuta muku. Yau ga kuna har an tashi kiyama. Tsakanin rayuwarka a duniya da rayuwarka a kabari, a kabari ma ba sai kai shekaru dubbai ba, shekaru dubbai ko ɗaruruka. Waye ya san iya adadin shekarun da ake a kabari? Amma saboda tashin hankalin kiyama mutum zai zo ya zabga rantsuwa ya ce kwata-kwata zaman da ake yi aka yi a duniya bai fi sa'a ɗaya ba. Ya manta saboda bala'in da ya gani a gaba. Fa hada yawmul ba'as, to wannan shine ranar tashin alkiyama alladhi kuntum tunkiruna fi dunya, wanda kuke musantawa a duniya. An gaya muku kiyama kun ƙaryata, an ce akwai lahira kun yi dariya, an ce akwai hisabi kun wautar da hankalin mutane. Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, kafirai sun rai cewa ba a isa a tashe su ba. Allah ce to fa hada yawmul ba'th, to ga ranar tashin kiyaman gata. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance ba ku sani ba ne. Fa yawma idin, a wannan rana ne, la yanfa'u alladhina zalamu ma'aziratuhum, azzalimai kafirai wanda suka zalunci kawukansu, uzurin da za su bayar, ma'aziratuhum ay uzuruhum, uzurinsu da za su bayar, za su yi ta ba da uzurori. Malam, kar ka so kaga kafiri yana ba da uzuri, kar ka so kaga fajiri mujrimi yana ba da uzuri gaban Allah. Yace ranar la yanfa'u alladhina zalamu ma'aziratuhum wa lahum yustatabun, kuma ba za a ce su koma duniya su je su gyara ba. A'a, la yutlabu minhum al-utba war-ruju' fil akhirah, ba ai, wala hum yustatabun. Wallahi wannan ayar malam tana da ban tsoro, tana da firgici, akwai damuwa. Ba abu mai muni irin mutum ya wayi gari yana da na sani. Yanzu kaga Allah ya nuna mana mutum zai zo in ya ga kiyama zai ba da uzuri. Kuma haka yake ɓarawo yi ta sata, yi ta rashin mutunci, ya kashe wanda zai kashe, ya ɗauki kayan wani, ya yi zalunci, sai ya shiga hannu shine zai zo ya ba da uzuri. To akwai ranar da uzuri ba zai amfani ba. Kamar yadda Allah ya ce wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin a cikin Fussilat. Ko da sun nemi a dawo da su, a juyar da su, wai za su correcting mistakes da shortcomings nasu. A'a, wanda duk ya dira a kiyama ya gama dira, ba a komawa. Mutuwa ma in ta zo za ta ɗauke ka. In mutum ya ci karo da mala'ikan mutuwa, wai sai ya ce wai don Allah a yi masa uzuri, don Allah a jinkirta masa. Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
Allah baya jinkirta wata rai ko guda ɗaya. In dai ajalin ta yazo, wallahi sai ya ɗauke ta, kuma ko ƴar gidan wace ce wannan rai ɗin. Ba ruwan Allah da sarautarka, ba ruwan Allah da mulkinka, ba ruwan Allah da ƙarfinka, ba ruwan Allah da dukiyarka, ba ruwan Allah da samartakanka. Kawai in lokacin da aka riga aka rubuta maka ya ƙare, wallahi sai ka tafi. Wallahu khabirun bima ta'malun. To sai ayoyin ƙarshe al-ramma na ƙarshen suratul Rum, mai Allah ya ce.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Haƙiƙa mun buga wa mutane dukkan wani misali a cikin wannan alqur'ani. Amma abin tambayar, waye yake gane misalan da Allah yake bugawa a cikin alqur'ani? Sai mai karanta shi, sai mai fahimta alqur'ani, sai wanda ya imani da alqur'ani, sai wanda ya himmatu akan karatun Qur'ani. Yau ga Allah yana cewa ya buga mana dukkan misalai a cikin wannan alqur'ani, amma ana karanta Qur'ani ba ma fahimtarsa. Da karatun Qur'ani da yaren China duk wasu ɗaya ubansu ɗaya a wajenka. Kamar yadda ba ka jin yaren China, haka ai ta karanta Qur'ani ba ka jin me ake faɗa. Yaya za a zauna lafiya? Mu je.
ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Allah ya ci gaba da bayani cewa na farko dai ba za ka karɓi uzuri ba. Na biyu, in mutum ya nemi ma a juyar da shi, a mai da shi duniya ya gyara kuskurensa, ba zai yiwu ba. Allah ce to mun fa buga muku duk misalan nan a cikin Qur'anin nan, ku rinka karantawa, ku rinka saurara, ku rinka fahimta, ku rinka ganewa. Min kulli mathalin, babu misali na ɗaukan hankali da Allah bai buga mana shi a cikin littafin nan ba. Amma ina gaya maka, waye ne yake ganewa maganar Allah ma? Allah da ya halicce mu bauta masa, wanda sai mun san maganarsa ne za mu shiga aljanna. To maganarsa ma an gama da mu, an hana mu mu gane maganarsa. Yau yanzu duk wani ilimi ilimi ne a wajen mutane, amma ban da ilimin Qur'ani. Turawa sun gama da mu, makiya Allah sun gama da mu, ai ta kashe kuɗi ana gina makarantu, amma ba na Alƙur'ani ba. Kuma duk abin da zaka karanta na Qur'ani, in ka je da takardar certificate din, sai a ce get out. Ba da wuri baka zo da ilimi ba, su a wajen su ba ilimi ba ne. Ba a ɗauki masu ilimin Qur'ani masu ilimi ba. Ba a yadda masu sanin Allah su ne suka san rayuwa ba, ba a yadda ba. Wala in ji'tahum bi ayatin, in ka zo musu da aya, la yaquluna alladhina kafaru, sai ka ji kafirai suna cewa in antum illa mubtilun. Ku ai ba akan komai kuke ba face kuna kan addini ne na bata. Ai ma antum illa ala batil. Yanzu yau duk kafiri malam ya ga musulmi cewa yake akan bata yake. Kullum burin su su yaƙi musulunci da musulmai. Akwai ranar nadama, akwai ranar da na sani, akwai ranar ciza yatsa. Duk ayar da za su gani, duk abin da za su gani, wallahi ba za su yi imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Allah ce walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawu al'adab al'alim. Sai aya ta ƙarshe.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Allahu akbar. Allah ce kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Kamar haka ne Ubangiji yake jimƙe, yake rufe zukatan waɗanda ba su da ilimi, ba sani ba. Ai ta bayani tunda Allah ya rufe zuciyar.
Yace waja'alna, mun sanya, ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra. Ba sa gane gaskiya, duk bayanin da za a yi musu ba za su fahimta ba. Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'dallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Yi haƙuri ya Muhammadu ala mukhalafatihim wa inadihim, akan saba maka da suke da kuma taurin kai. Lalle Allah ya yi alƙawari sai ya cika maka alƙawarinka, zai taimake ka kuma zai baka kyakkyawan ƙarshe a duniya da kuma lahira. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Tabbata akan abin da Allah ya turo ka ya Muhammad, ay usbut, inji Imam Ibn Kasir, ala ma ba'athaka Allah bihi fa innahu al-haqqu alladhi la miryata fihi. Tabbatu, tsayu akan abin da Allah ya aiko ka, babu shakka, babu raba kafa a cikinsa, kar ka kauce. Babu wata shiriya a wajen wannan addinin. Ka bi gaskiya, gaskiyar gabaki ɗaya a nan take. Wala yastakhifannaka alladhina la yu'minun. Kada ka bari waɗanda ba su da yaƙini akan tashin alƙiyama su jahiltar da kai, shine yastakhifannaka, ay la yastad wato hilannaka, kar su mai da kai jahili, ko kuma kar su yi maka wasa da hankali, kar su rena maka tunaninka. Duk yana iya ɗaukar la yastakhifannaka alladhina la yuqinun, la yahmilannaka alladhina la yuqinuna ala al-jahli. Kakka bari waɗanda ba su da yaƙini da yadda da kiyama su ɗora ka akan jahilci. Bin kafirai jahilci ne, rayuwar arnanci rayuwar jahilci ne, bin ƙarya ne, bin su ne akan son zuciya. Wasu malaman suka ce riƙe ra'ayinka, kakka bari su rena ra'ayinka da tunaninka don kai ne kake kan daidai. Su tashe ka daga kan musulunci su ɗora ka akan ra'ayin kafirci, a hana ku koyi aiki da alkur'ani a ɗora ku akan constitution, a hana ku aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi a ɗora ku akan tunanin wani bature arne, maƙiyin Allah, ƙazami, maciyin alade, maciyin kare. A'a, kar ku yadda wanda ba su da yaƙini, ba su da sakankancewa bil ba'si wal hisab akan tashin alƙiyama su canja muku ra'ayi ko kuma su rena muku hankali. To wannan shine ƙarshen suratu ar-Rum. Mun gode wa Allah da Allah ya kama ƙarshen wannan sura cikin lafiya, kuma muna fatan Allah ya sa mana albarka. Gobe in Allah ya so yadda za mu fara fafatawa a cikin suratul Luqman. Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rai, Allah ya ba da lada. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.